بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kamar yadda muka sani, maratib na mutane yana bambanta, sannan kuma yanayiyyukan mutane yana bambanta, sannan akwai al'amuran da muke karo da su. Wasu abubuwan zaka ga muna ganin su da sauƙi, wasu kuma suna ganin su da wahala. Bi ma'ana zaka samu kanka wani abun kana ganin shi kai wannan akwai wahala, wani kuma yana gefen ka yana ganin wannan mai sauƙi ne. Babban misali da yake muna za mu yi magana ne ko za mu ci gaba da magana ne akan abin da ya shafi sallah. To babban misali da za mu ɗauka a kai shine za ka lura ka ga cewa wasu daga cikin mutane waɗanda suka manyanta, dattijai, za ka ga cewa sallah ta zama jikinsu. Sai ka ga mutum ga shi nan ka fi shi ƙarfin jiki, ka fi shi ƙarfi, ka fi shi komai da komai, amma za ka ga sallah ba ta ba shi wahala. Za ka ga daga an kira sallan asuba, kafin lokacin sallan asuba ma zai tattara ya tafi masallaci ya je a kira sallah, kafin a kira sallah ya yi nafila, sannan kuma a kira sallah ya shiga ya je ya yi sallah. To wannan zaka ga sallah ba ta bashi wahala. Zaka ga wani kuma matashi ne irin ka, majiyin ƙarfi, amma zaka ga yana da ƙoƙari wurin yin sallah. To amma kai in ka dubi kanka wani lokacin sai ka ga gaskiya sallah tana baka wahala. Za a kira sallan kana ji, amma sai ka riƙa tunanin to yanzu gashi aiki nake yi, bari dai in ƙarasa. In ka ƙarisa sai ka ce to bari dai in yi kaza, bari in yi kaza, bari in yi kaza. Sai zama na cewa a haka sallan ta wuce ka baka samu daman yin ta ba. Wani lokaci kuma zaka ga ga lokacin sallan yayi, ba abun da kake yi, amma sai ka ji irin gajiya ya kama ka. To kaga irin wannan yanayin shi ma yana iya bijiro mutum. Sannan ko kuma lokacin sallan yayi za a kira sallan, sai ka ji gaba ɗaya ma kai baka son yin sallah. Abun sai ka ji gaba ɗaya baka shauƙin tashi ka je ka yi sallah. Wani kuma zaka ga yana yin sallan, wannan mas'ala ta farko kenan. Wani kuma zaka ga yana yin sallan, yana ƙoƙari ya ɗan samu ya ɗan rarrafa ya je ya yi sallan. To amma sai ka lura ka ga cewa wasu a sallan akwai marhaloli kenan, akwai maratib. Wani zaka ga ka san shi, kuna tare, ɗan uwanka ne, abokinka ne, ko kuma kana maganinsa, in yana sallah zaka ga sallansa tana baka sha'awa. Saboda zaka ga zai iya tsayawa ya yi minti 20, 30 ko abin da ya yi kama da haka. Wannan ababin misali ne. Zaka ga sallansa almuhim shine zaka ga yana iya ɗaukan lokaci a sallah. Sannan in yana sallah zaka gan shi da cikakken nutsuwa, yana sallah hankalinsa a kwance. Da haka zaka ga ya jawo sura irin su misali Sabbi, ya jawo irin su Wasama'i wa Tariq, irin surori masu ɗan tsawo kaɗan. Zaka ga ya jawo su a sallah, yana sallansa hankali kwance ba tare da ya damu ba. Amma kai kuma in ka dubi kanka sai ka ga daga lokacin da ka zo sallah ba ka iya jurewa sallan ta yi tsawo. Babban burinka shine ka samu ka gama sallah ɗin. To kaga shi ma wannan matsala ne. Wani kuma zaka ga yana da nutsuwa sosai a sallah, to kai kuma sai ka ga in kana sallah ma ka fi tafiya duniyan wata da duniyar rana, ka yi tunanin can, ka yi tunanin can, ka yi tunanin can. To me yake jawo haka? Sannan wani zaka ga in yana sallah har kuka yake yi. To shi ma wannan zaka ga abun sha'awa ne, kana so ka yi, to amma shi wai meye bambancinsa da kai ne? Don haka wannan magana da za mu yi ko kuma da za mu riƙa yi akan abin da ya shafi sallah, maganganu ne da za mu hallale waɗannan matsaloli ɗin daga farko na shi wadda baya son yin, baya jin daɗin yin sallah ɗin, sallan ba ta burge shi, baya shauƙinta, ko in lokacin sallah yayi sai yayi ta ƙirƙiro wa kansa uzurori domin ya samu ya kuɓuta daga yin sallah ɗin. Sai ka ga bai yi azahar ba, ya samu dai ya lallaɓa ya yi la'asar da magariba, haka nan dai. To daga wanda baya jin daɗin yin sallah, sannan da wadda kuma yana so ya riƙa yin sallah ɗin, tunda zaka ga wani yana son yin sallah ɗin amma sallan ne take bashi wahala. To me yasa sallan take bashi wahala? Wani kuma zaka ga duk lokacin sallah ya zo sai ya ƙirƙira wa kansa uzurin da zai hana shi yin sallah ɗin. To insha Allahu ta'ala a waɗannan ɗan zaman maki da za mu riƙa yi, za mu bambance tsakanin waɗannan mutane guda biyu. Sannan kuma yaya mutum zai yi ya zama irin ya shiga layin da sallah ba sa bashi wahala, sallah ba ta bashi wahala, daga an kira sallah zai riƙa jin shauƙin sallah ɗin. Sannan kuma baya ga haka za mu yi bayanin yadda mutum zai zama na cewa yana samun nutsuwa a sallah. Ta yaya zai iya samu nutsuwa a sallah? Ta yadda zai ga shi ma sallansa ta zama kyakkyawar sallah, shi kansa yana jin daɗi in yayi sallah ɗin.
Da wadda kuma zaka ga cewa shi kansa yana so ya shigo masallaci ya daɗe ma yana sallah ɗin, saboda in ya daɗe yana sallan jin daɗin ta yake yi. To wannan shi ma za mu yi bayanin abin da zai kai mutum zuwa ga wannan mas'ala ɗin. Sannan kuma za mu yi bayanin yadda mutum zai zama na cewa in yana sallah ɗin yana jin daɗin sallah ɗin, ta yadda zai zama na cewa daɗewa a sallah baya bashi wahala. To insha Allah ta'ala waɗannan 'yan mas'aloli za mu tattauna akan su ɗaya bayan ɗaya da yardan Allah Maɗaukakin sarki. Muna fata kuma Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.